Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Binne abu a kabari, Nana 'yar TikTok na shan suka. Ra'ayin Maryam Gombe ya saba da na Maryam Labari na. A shekaran jiya wata shahararriyar 'yar TikTok da tafi ƙarfi ɓangaren bunƙasa shafukan mutane a dandalin na TikTok mai suna Nana ta wallafa wani bidiyo na wata baiwa Allah da ta ce an kama ta da rana tsaka tana binne wani abu a makabarta, inda ta tara mata jama'a aka kama ta ta kuma yi mata bidiyo. A cikin bidiyon an ji ana mata tambayoyi inda take bayyana wani abu ne da ta haƙura da shi tun 2006 ta kawo za ta binne, inda masu tuhumar ta tana katse mata hanzari da cewa mutum ta kashe ta ƙona ko kuma ciki ta yi abortion ta ƙona, shine ta kawo ƙonannen jaririn za ta binne.
No, daga ina kike? Daga ina kike?
Wallahi idan baki faɗi gaskiya ba za mu sa a miki duka. Wallahi za mu sa a miki duka. Na rantse da Allah. Ki faɗi gaskiya. Ƙwaya menene wannan?
Ba wanda ya taɓa ki amma ki faɗi mana.
Kin ga ba wanda ya dake ki ko?
Ba wanda zai taɓa ki amma ki mana bayani daga ina ma kike tukunna.
Ni daga Adamawa ne. Adamawa ne.
Maiwa Allah. Menene dalilin da yasa kika zo kika sa wannan abin zaki binne shi a makabarta? Wannan matan police station za a kai ta. Ku ɗauke ta ku kai ta police station. Kar wanda ya dake ta. Kar a dake ta, a kai ta police station.
Dan Allah kan wanda ya taɓa ta gwara a
Kada wa idan wani cikin ku ya taba ta, in ba sai na sa an kama shi ba shegiya nake. Kar wanda ya taba ta. Ku kai ta police station. A'a, waɗannan yara ai ni na san yaran da nake gaya ma magana. Na sani. Tashi, ku tashi ku kama ta a kai ta police station kawai.
Malam, mu je can, mu je can kafin.
Ku tambaye ta ina wayanta, ku kira wani.
Ina wayanki?
Malama, see.
Ke daga ina ne, wani unguwa kike ce Ramada? Wani layi a Babban Saura?
Yanzu tashi.
Wani layi a Babban Saura?
Tashi.
Babban Saura, a wani layi a Babban Saura?
Abba, riƙe man waya na.
To ku bari a tambaye ta ba. Kan da ya baki ya baki ron. Ko kan da ya baki ya
Kuma da rana?
A'a, ga motar mu can.
Just imagine.
Kuka da kuka da kuka.
Kukan me zaki yi? A lokacin da zaki baki tunanin haka ba, baki tunanin abin da zai biyo baya ba? Ki zo ki ce zaki binne abu a cikin makabarta da rana tsakiya?
Sai dai bayan da wannan bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta, sai fa aka yi cakan Nana da korafin me ya saka ta tona mata asiri, har da masu kawo mata hadisai da ke nuna muhimmancin rufa mumini asiri, da sauran masu maganganu a kai, banda waɗanda ke mata korafi a sashen tsokaci.
Jama'a, mu haɗu mu tsine wa Nana. Nana, Allah tsine miki albarka. Nana, yanda kika tona wa wannan matar asiri, ya Allah Ubangiji ya tona miki asiri. Jama'a, ku ji abin da ta yi wa wannan matan dan girman Allah.
Ko wata mata ta zo binne wani abu a makabarta. Kika kona mene?
Mutum ne ke kashe ta kona ko?
Sai kika zo makabarta ki binne shi.
Mutum ta kashe. Ina ganin abortion ta yi sai ta kona yaron. Sai ta zo ta binne shi. Sai kin ga mana wallahi.
Me a cikin wannan leda?
Mutum ne
Wallahi idan baki faɗi gaskiya ba za mu sa a miki duka. Wallahi za mu sa a miki duka. Na rantse da Allah.
Wannan fa mace ne yar uwarki, wanda ko da wannan ke ga yana neman tozarta ta, zaki yi ƙoƙari iyayen da zaki ki kare mata mutuncinta. Maganan gaskiya na a wannan maganan da kika yi baki hankali ba a wannan bidiyon da kika yi wannan matan. So saboda haka muna miki addu'a da kika tona wannan matan asiri, Allah Ubangiji ya tona miki asiri.
Nana, shi na ga wannan bidiyon taki da ke da wannan mace da take ta taimaka ta zata zubi zata ta yi kabari, zata zubi da wanga, zata fi komai a hannun yinta. Na raba ce ce irin uwarki fa. Wannan hoto zarci ne, wannan hoto kai, wannan hoto zarci ne, wannan fa. Yayin tsakaninki da Allah na wannan bidiyon sai ki bi to tsaya da zai kashi social media kin neman me kike yi. A'a, gani ne ko mi tsakanin da Allah na anan fa kyauta ba. Abin a social media aka shi, kuma a social media zan ga tunda wasu ba muke yi da ki. Ni na mance lambar ki. Ba daidai ba ne wannan Nana, tsakani da Allah ba daidai ba ne Nana, ina bin ki ina kallon ki, amma wannan wallahi abin da kika ba daidai ba ne tsakani da Allah, wannan tozarci ne. Ko duk wanda ya tozarta matan, wallahi Allah sai ya tozarta shi, wannan tozarta ta ne kika yi. Ki yanzu lokacin da aka zo aka mata takin wannan, kika ce zo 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 zo, kika ce zo, kika kwatanta mata wannan ba daidai ba ne, kaza da kaza da kaza, ke kaza da kaza kaza, kika kwatanta mata Nana tsakanin ki da Allah na gobe ta yi, tunda Allah yana tona asirinta, sai kin tura ta a social media uban kowa iya gani. Nana, tsakanin da Allah wannan ba daidai ba ne, a ba kyauta ba. Ke ma kina zuwa kina faɗi wa mutane gaskiya, ke ma dole a gaya miki. Dole.
A gaskiya Nana 88, ban ji daɗin abin da kika aikata wannan baiwar Allah ba. Saboda a matsayinmu na 'yan uwa musulmai, kamar yadda Allah ya umarni mu kore barna da hannuwanmu da bakinmu da dukiyarmu, duk abin da Allah ya hore mana mu aikata wajen gyarawa, mu gaya wa kanmu gaskiya.
Allah ya ce mafifitan cikin ku su ne waɗanda suka yi umarni da kyakkyawa, suka yi hani da mummuna. Saboda haka wannan abin da kika yi wannan baiwar Allah tozarci ne. Ki gaggauta zuwa ki nemi yafiyarta, ki tuba, kuma ki cire wannan bidiyon da kika dora a kanta. Saboda ku Allah ne ya tona asirinta kuma ya so a gane, da bai so ba ke kanki ba ki isa ki ganta ba. Kuma a matsayin mu na yan uwa musulmai ba ma koyi da ɗabi'ar Allah da manzon Allah abin da suke so. Menene ɗabi'ar Allah da manzon Allah? Shine kasance mutum mai haƙuri, mai tausayi, mai jin ƙai, mai son ɗan uwanka da rahama, mai son rufawa ɗan uwanka asiri.
Nana Ed, to me kika samu da kika tona mata asiri?
Ma'aiki baya son mai tonon asiri.
Gashi yanzu ke asirinki ya tonu. Da Allah ku taimaka ku tsine wa Nana Ed, ku la'ance ta saboda ta shiga cikin masifa da tashin hankali wanda ta jefa wannan baiwa Allah wacce take kuka take neman alfarma a gurinta. Da kika zo kika ɗauki bidiyon ta kika yi posting duniya ta gani, me kika samu? Faɗa min nawa aka baki. Sannan kuma Nana Ed, Allah ya miki fiye da abin da kika yi wannan baiwar Allah, fiye da abin da kika yi mata Allah ya miki. Allah muna tawassali da manzon Allah tun a nan gidan duniya, Allah ka sa Nana Ed ta haɗu da masifa da bala'i da ƙunci da tashin hankali duniya da lahira. Allah duk wanda ya rufa wani bawa asiri, kai kace zaka rufa mishi nashi asirin. Wanda ya tona wani asiri, Allah kace zaka tona mishi a bainar jama'a. Allah kamar yadda ta tona ma wannan baiwar Allah asiri a bainar jama'a a idon duniya dan ta samu followers, Allah ka tona mata asiri a bainar jama'a a duniya, ka tona mata asiri a bainar jama'a a lahira, ranar da babu mai ceto, kowa nafsi nafsi ta kanshi yake. Mai ceto ɗaya shine annabin rahama, Annabi Muhammadu. Sannan kuma annabi bai tare da wacce take irin wannan halayya. Wannan baiwa da ta yi laifi wanda bata fi ƙarfin ta yi ba, bai fi ƙarfin kai mai sauraro ka yi ba, kai mai gani baka fi ƙarfin ka yi ba, ke da kika ɗora ta baki fi ƙarfin ki ba, kika ɗora ta dan ki tozarta ta, Allah ya tozarta ki, Allah ya tozarta ki. Ni ba zan zage ki ba, amma ina miki addu'a na tsinuwa, Allah ya tsine miki albarka da abin da kika yi mata.
Cikin masu yi mata tsokacin, Nana ta ɗauko ɗaya ta amsa mata tsokacinta, inda ta bayyana abin da matar ta ce, wai wani abu ne aka bata akan ƙaninta da ya mutu. Bata yadda da mutuwar tasa ba, shine ta je aka bata wani abu da za ta yi. Tana ta ajiye da shi tsawon shekara da shekaru, yanzu kuma sai ta haƙura da abin ta ƙona. Shine ta rasa inda za ta kai abin sai ta kawo makabarta. Wanda a ce wannan na ba abin da aka yi mata, sun di danƙa ta hannun jami'an tsaro.
Ni mutane kuna bani mamaki, more especially mata. Saboda an kama wata tana tonan kabari, tana ƙoƙarin ta binne wani abu a cikin makabarta da ranar kata ƙarfe 12 da wani abu. Kuka fito kuna surutai, ai me yasa aka ɗauke ta, ai da an rufa mata asiri. Ke da kike wannan magana, kila mijinki take so ta raba ki da shi. Ke da kike wannan rubutun, kila ma ubanki take so, kila ma kanin ubanki take so, kila yayanki, kila kaninki, kila kanin babanki, kila kanin mamanki, kila makocinku sakarkaru da baku gane inda duniya ta dosa ba.
Ko ita kanta ake son a kaɗa.
Kin san menene wa take so ta saka a cikin bala'i? Kin san wa take so ta saka a masifa?
Wallahi. Wannan fa tonon asirin Ubangiji ne ba na mutum ba.
Duk abin da aka ce za a je makabarta a saka, billahi lazi ba ƙarami ba ne.
Tonon asirin mutum Allah ne ma ba na mutum.
Cewa ta shekara abin 9 a hannunta. Shekara 9, ai ban yadda ba.
Ƙarya take shegiya.
Ƙarya take yi.
Ƙarya take ta ce shekaran ki 9.
Wai kaninta ne ya mutu.
Kawai ta zauna
Tsaki ji, tsaki ji, wai kaninta ne ya mutu, wai ai bata yadda da mutuwar ba, shokin ya ja shi, sai aka kai ta gidan boka, aka bata magani, shine ta ajiyar shi.
To shi ne ya zo ta kai shi a kabarin wani?
Tsaki ji, ta ajiyar shi bayan shekara 9, shine yanzu sai ta ji tsoron Allah ta koma tana ibada, sai take ganin bai kamata ba, sai ta ɗauko shi ta ƙona. Amma sai na ce to me yasa baki aje shi a gidan da kike haya ba?
me yasa ba ta flushing ba?
Sai ce a ce wai ba za ta iya aje shi a gidan ba. Sai na ce okay, makabarta shine wurin da zaki je ki aje. Kai daga jin wannan labarin ka san ƙarya ne.
Ka san tatsuniya ce.
Ƙarya ne. Bakar munafuka kawai. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, saboda mutanen unguwa sun yi cooperating, aka zo aka ɗauki baiwa Allah aka kaita police station. Bayan mun kaita police station muka yi handling masu, ba su kashe ta ba. Mu da an taɓa ta ai mun shiga uku. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya taimake mu. Masu son boosting account ɗinsu, kai swapping bidiyon nan, je ka cikin mutanen da nake following.
Ka zaɓi mutum 30 kai following ɗinsu. Idan ba kai ba, ba zai yi ba. A comment section ka bi mutum 30 da suka yi rubutu. Idan ba kai ba, ba zai yi ba. Idan ba kai rubutu a comment section ba, ba za ka samu followers ba. Idan ba kai liking bidiyon nan ba, ba za ka samu followers ba. Idan ba kai sharing bidiyon nan ba, ba za ka samu followers ba. Idan ka aikata duk waɗannan abubuwan kuma, duk inda ka ga bidiyo naka je kai rubutu. Ba a bidiyo ƙwara ɗaya kawai za ka samu followers ba, a kowane bidiyo naka samu ka aje rubutun ka, za a zo a bi ka.
Game da batun da jaruma Fatima Husaini da jama'ar ta suka yi, ana ta ci gaba da aika musu da martani. Wannan karan har da malaman addini. Wanda jama'a da dama na ganin ba komai ya kawo wannan maganar ba, illa ra'ayin nan na Yahudawa, wato feminism, wanda ake ganin yana ƙara ƙamari a cikin al'umma.
To wato ma'an Sagir, daga dai Dubai to America, iyayenki ba su haifi daƙiƙiya ba, turanci international language, yanzu an dawo magana gidan aure. To last last dai iyayenki sun haifi daƙiƙiya bisa dukkan alamu. Ni ba ma ga amfanin da zai maye ma magana da zai kawo magana wanke-wanke ba. In dai ba tashi ke ga uwarki tana uwarki ubanki gaddama ba. Ke ma kika zo yanzu wato ki hure wasu kunne. Ke ai ba ma magana zaman aure ya kamata ki ba. Maganar yawo hotel, Kannywood, shaye-shaye, wannan shi ya kamata ki maybe kina da experience a kansa. Tunda ke ba auren nan kika yi ba, amma dai na tabbata yawo ke ce Kaduna, Abuja, waye mutu waye dawo. Na san wannan, eh, za ta yi wa kina da experience a kansa. Ba zai yi ki zo ki tadda abu tun lokacin an ce fa auren nan fa ibada ne. Kuma shi taimakanni in taimake ka ne tsakanin mace da mata da miji. Ko ba haka ba ne? Sannan kuma ana magana aljanna ki tana ƙarƙashin kafan mijinki. Wato idan abin da meye aikin ki a gidan auren? Kawai ki zo ku sadu shikenan, ki ciki ki haihu shikenan, shine aikin ki? Sha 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 da kikiya. Haka ke ga uwarki na ubanki. Saboda haka da Allah wannan show din ma bai ma kamata a zo ana ma haska ta a cikin society mu irin wai ƙasa Hausa, wannan show din a approving ɗinsa ba kamata ya ma a shutting down ɗinsa kwata kwata. Irin wannan shashashin ƙarshe ma sai da ta je ta yi shaye-shaye kamar irin wancan lokacin da ta zo tana wani international language wa uwaki. Wallahi bai kamata ma ana biye irin wannan abun ba. Saboda shirme ne gaba ɗaya, ba wani abun da za a karu da shi, kawai ana toshewa yaran mu kwakwale ne.
Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni.
Just leave the princess rest.
provide, kamar na ce last time, a man needs to be able to provide so that he can lead. And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan maganan babu abin da ne regretting faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language, ba wai duty na ba ne.
Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa.
Sannan kuma ra'ayi ne kuma Alhamdulillah. Kai kuma a matsayinka na wanda yake so na, yake son ganin farin ciki na, like ina ganin idan akwai ta inda zaka rage min, sai ka ce to yar aiki ta dinga yin wanke-wanke ko kuma a samu masu yin wanke-wanke.
Na'am. Gaskiya ne. Wanke-wanke ba duty ki ba ne. Girki ba duty ki ba ne. Hata girki ba duty ki ba ne. To ki nuna mini menene duty ki cikin aure. Jima'i kawai ko? Astagfirullah. An turo mini wannan bidiyo, ina ji wurin kwana 4 kenan, sai na ce wannan ai ba abin da ni zai magana kai ba ne. To amma ina nan sai na samu labari wasu mata wai suna sa cikin status su, wasu ma suna tura wa mazajensu su gani, wato su ma sun samu wasu masu hikima kenan, an yi maganar hikima. To ku ji, in dai za a yi kan duty ne, ki sani duty mijinki gare ki shine ya yi miki sutura sau ɗaya a shekara. Riga da menene da takalmi da mayafi guda ɗaya ne a kansa da ya zamo hakki ya yi miki a shekara. Duk wani abin da kika ga riga ya saya miki ko ya baki wani kuɗi anko ko ya yi miki wani abu, wannan ya yi miki alfarma ne, ba duty shi ba ne. Sannan na biyu, duty shi a kanki shine ya ciyar da ke, ya shayar da ke. Duk wani kyautan da kika ga ya yi miki bayan wannan, wannan ba duty shi ba ne, alfarma ne. Sannan na uku, da zai je ya auro ki, a gidanku kina da wani rashin lafiyar da ke tasan miki, watakila ko ciwon kai Ko ciwon ciki, tun gidanku kina tare da wannan cuta kamin ya zo ya aure ki. Wato in dai cutan ya tasan miki a gidansa, ba duty shi ba ne ya duba ki, duty iyayenki ne ya koma da ke wurin iyayenki su kula da lafiyanki, don dama kina tare da wannan cuta gabanin ya aure ki. Duty iyayenki ne in wannan cuta ya tashi duka su su duba ki, ba duty shi ba ne. Wai la haula wala quwwata illa billah. Wani gida kuka taso ne? Wani irin reno aka yi muku? Ya ku bayan Allah. Wanda aka ce bayan Allah da akwai wanda za ki yi wa sujjada shi ne wato mijinki. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai umarci wani ya yi ma wani sujjada bayan Allah, da maza ne mata za ku ringa yi wa sujjada. To wannan ne kike ce rigan da ya saka ki wanke mai rigan ba duty ba ne? Ki yi mai girki ya ci ba duty ki ba ne? Ki yi wanke-wanke bayan ya ci abinci ki wanke kwanukan ba duty ki ba ne? Menene duty ki?
Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
And I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni.
Just leave the princess rest.
Provide, kamar na ce last time. A man needs to be able to
Ke kina magana ce. Ke Maryam, wai ke kin manta asalinki ne? Kin manta asalinki ne? Ke ya kina wani behaving kamar wata irin yarinyan gidan masu kuɗin nan, kina wani cewa wai ke ba duty ki ba ne, shara wanke wanke ba duty ki ba ne. Ke kin manta a ina kika fita ne wai? Wai ke kin manta ne ko mene? Ke kwanan nan fa kika ɗaukaka fa, har ma aka ma san ki fa a arewan ma fa.
To in to ma A in ba ta yi wanke-wanke da dafa abinci da shara a gidan miji ba, me kike so ki yi a gidan miji?
A arewan ma akwai diya wanda ba san ki ba fa.
Eh, wani kalan biyayya zaki wa miji wanda har zaki samu aljannan ki a wannan nashi?
Saboda Allah ne.
To ke Hajiya Maryam ne ko mai sunan ki ne?
Wace gwaya ba ta hajiya?
Yanzu ke ki duba, ke fa yanzu ma inda ni a ce ma zan, alal misali ne fa. Ke ba kalan matan da ma za a aura ba ne ba wai har kin kai matsayin da ma ba za ki wanke wanke ba.
Har wanda wai za ana kawo mata wai ma'aikata ba.
Ki dube ki ba. Ki bari masu wanda sun kai kar su yi wanke wanken Ba irin ku ba.
Su faɗa irin waɗannan magana. Amma ba ku ba.
Ba ku ba. Kuma kina so komai kenan, komai sai kin kawo controversies. Kin yi turanci da nan controversial turanci.
Karanci, za ki yi
To shine fa.
Yanzu ga nan kina so ki creating wani controversies wanda ina ga wannan kawai trending kike so ki yi da rikici.
Kuma kuna so ku harsala kawai rikici ne kawai a tsakanin mutane.
Ka gane ba? Ita kawai ita popularity take nema ba
Yanzu wannan wa'azantarwa kike ko kuma hure kan yaran mutane kike ne?
In mamanki ba ta yi wanke wanke ba, za a haife ki ne ki zo har ki zo kina magana.
Ka san wani abu ne?
Za kore ta ba ta wanke wanke.
Baka ma san wani abu ba, yanzu wata wawuyar ita kuma za ta ɗauka wannan magana da mahimmanci.
To wawaye, in dai akwai wawaye a nan, kar ku
In ma wanda In ma ko wanda suke tunanin za su ɗauki wannan maganganun, wayannan fa su ma wasu su zauna ne, wasu su sun ki auruwa, sun zo sun zauna, suna wasu suna maganganu akan ya zamantakewan aure, ba abin da suka sani.
Allah da gaske. Haka suke. Yawwa, sun ki auruwa, sun zo sun fara fim. Ba abin da suka sani a game da aure.
Wannan jahilci ne. Wannan ya saba wa shari'a, ya saba wa
Zunzurutun jahilci ne ke damunsu.
Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you.
musulunci.
Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver.
Shaƙai sai ku gaya mana aikin wane ne. Mata masu irin wannan tunanin da lokacin da suka buɗe baki zaka ji sun ce an ce girki ba aikin mace ba ne, an ce shara ba aikin mace ba ne, an ce wanke wanke ba aikin mace ba ne. To lallai fa ya kamata mu shaƙo wuyan ku gaya mana wane ne ya ce, kuma aikin wane ne, kuma a ina aka ce. Wato wayannan bayan Allah, ina muku addu'a da fatan alkhairi. Allah ya shige ku ya shige mu gaba ki ɗaya. Amma idan ba ku sani ba, ku sani, wallahi azim kuna illata kanku. Kuna daɓa wa kanku wuƙa ba tare da sanin kuna illata kanku ba. Hujja ta a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man dalla ala sharrin kafa'ilihi. Duk wanda ya nune zuwa ga wani sharri ko banna yana da kwatankwacin zunubin wanda ya aikata sa. Wato a yanayi da muke ciki a yanzu, babu irin sharrin da zaka yada wanda ba za a samu wanda zai ɗauka ya amfani da shi ba. Saboda haka duk matan da suka hau kan wannan keken ɓeran naku, duk barnan da ta faru ƙarƙashin wannan, ku sani kuna da zunubin wannan abin da ya faru. Aure ibada ce.
In har za ka tattauna akan batu na aure, to dole ka yi shi a mahanga ta addini. Wannan maganganu naku babu ƙalan lahu, babu ƙala rasulu, babu ƙala magabata, babu al'ada. Kowace al'umma tana alfahari da addininta da al'adarta. Addini farko, duk abin da kuma bai ci karo da addini ba na al'ada ana ɗaukarsa. Saboda haka ku sani cewa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce gudar misali, misalin da za mu ɗauka wanda za mu yi amfani da shi. ‘Yarsa na Fatima, sayyidatu nisa'u ahlil janna, matar Sayyidina Ali, ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi girki, ta kula da gida, ta yi biyayya. Ballantana ke tukururuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa ya taimaka wa matansa. An tambayi Ummu na Aisha me yake yi a cikin gida, ta ce yana cikin hidimar iyalansa. In ya shigo ya ga ana wanke-wanke zai kama, in ya ga ana girki zai kama, zai taimaka. Ya ƙaunaci matansa, ya janyo su a jiki. Sai kai tukururu, kai ne ba za ka tausaya wa matarka ba. Saboda haka aure is all about tausayi da ƙauna. Ban ganin ƙasƙanci ko faɗuwa dan na fita na nemo cikin zafi rana, baki san irin ƙalubalen da na haɗu da shi ba. In dai har kina ƙaunata ɗin, in kawo wannan abu, ban ga faɗi dan kin girka ko kin share ko kin wanke abin da muka ci abinci a ciki ba. Wannan abubuwan da turawa suke, turawa ma ba haka suke ba. Na rantse da Allah turawa ma ba haka suke ba. Gashi nan turawan haka suke biyayya suke wa mazajen nasu. Sai ku tukururai wanda ba ku san ina duniya ta dosa ba. Kin ke kun hanshike akan kujera, kuna ta surutai, kuna ta soki burutsu. A irin wannan abu shi zaka ji ana cewa mata sun ki aurewa. Da irin wannan, in ka aure irin wannan, na rantse da Allah baƙin maciji ka ɗauka ka kai gida.
A yayin da ake wannan, abokin aikinsa Maryam Gombe, ita ko fitowa ta bayyana nata ra'ayin da cewa ko miji ta samu mai kuɗi ba za ta lamunci 'yar aiki a gidanta ba, domin lada ta je nema gidan miji, kuma aljannata tana ƙarƙashin ƙafan mijinta, inda ta ƙare da jan hankalin 'yan uwanta mata kan wannan batu.
Ta 'yan uwana mata, ni fa a nawa tsarin, ko da Allah ya kaddara cewa mai kuɗi zan aura, irin mai kuɗin nan, ba na son mai kuɗi ba ne, ina son mai kuɗi. Amma ko da Allah ya kaddara min cewa mai kuɗi zan aura, za ki ga ga kuɗin, ga sarauta, irin komai wanda za ki samu gidansa akwai irin 'yan aiki wanda suka kai biyar, in zai fita nan da nan akwai masu tsaronsa. Masu tsaronsa wannan ba zan hana batun da kanshi ne za a tsare shi. Amma batun wai 'yar aiki babu a gidana. Zan yi da kai ne. Ba ruwana da wani kuɗinka, wai wani mulkinka, wani mai, a'a. Ni matarka ce, kuma shi aure ibada ne. Mata 'yan uwana, aure fa ibada ne. Kuma sannan mijinki an ce aljannarsa tana ƙarƙashin tafin ƙafansa, sai ya ɗaga ki samu wannan aljanna. Aljanna fa ba wasa ba, mata 'yan uwana. So ni zan yi da shi da alƙawari, babu 'yar aikin da za ta zo ta dafa mai abinci, ni matarsa ni zan dafa in basa, ni zan mai wankin kayansa. Komai komai da kika sani in dai ya shafi mijina ni zan yi. Ban jira wai wata a kawo wata tana matsayin mace, ina matsayin mace, sannan ta zo tana kula da mijina. Miji fa ba wasa ba fa, aure fa ba wasa ba ne fa, yan uwana mata. Aure fa ba wasa ba. Ni na rantse da Allah zan iya komi in dai akan mijina ne. Ke in gaya miki gaskiya, har aski zan je in koya saboda in dinga wa mijina, kar wa'annan ladan duk su wuce ni. Lada akan mijina wanda ko murmushi na yi ina samun lada, na mai murmushi ya kalle ni fa ya ji daɗi, sai na samu lada. Mijina ne fa, aljannarsa tana ƙarƙashin, aljannata tana ƙarƙashin tafin kafarsa. Me zai sa in yi wasa? Aure ibada ne. To ƴan uwana mata, ni wannan tsarin nawa kenan. Ni in dai har na yi aure, ba abin da ba zan iya wa mijina ba. Mijina ne fa, mijina, mijina, miji fa ba wasa ba fa, miji, eh, miji, a miji ba wasa ba ne. Mata ƴan uwana, wanda Allah ya sa ku kuna gidan mazajenku, maganar gaskiya ku riƙe mazajenku hannu bibbiyu, wala miji ba wasa ba ne. Mu da muke ƴan mata, mu da muke ƴan mata matasa, mu muka san miji ba wasa ba ne. Miji dole ne ki riƙe shi hannu bibbiyu, ki killace shi hannu bibbiyu, ki mai ibada kamar ki mai biyayya kamar za ki mutu. Miji ba wasa ba. Wala karki biye wa ruɗin zamani. Kiga 'yan mata suna wani filin, suna wani kaza, suna hawa mota, suna zuwa cin abinci can, cin abinci nan, shan. Wala duk ƙarya ce, 'yar uwana.
Duk ƙarya ce, ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, kar ki wasa.